Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'ad, assalamu alaikum. Mai girma wakilin Damban Katsina, hakimin Ingawa, shugaba na wannan shugabanni na wannan ƙungiya ta Dambo Development Association, abokan tafiyata, assalamu alaikum. Na farko zan fara mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, in yi salati ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan in yi sallama zuwa ga wannan masarauta da mutanen da ke cikinta. A babban makasudin zuwan mu nan, akwai wata foundation da ake ce ma Sisu Foundation.
Da dama da suka zo suka ziyarce mu kan irin waɗannan abubuwan, an yi shirye-shirye da yawa, tsare-tsare da yawa, sai an tafi, daga baya sai kaga abin ya lalace. Shi yasa tsakanin da
Na samari, akwai aski na samari, akwai carpentry, akwai metalwork, duk wannan abubuwan da suna to da masu walda duka. To mun yi nisa, mun fara, an fara tare da mutane, gwamnati na ɗan assist namu da aka ɗauki kamar su malaman, an ɗauke su kamar casuals. Shi yana ba su allowance zancen 10,000 naira, that is all. Sai ɗan allowance da ake ba da wanda ake samai inda in ba wuta a tada generator na a wannan abubuwan. Mun ci gaba da wannan.
Abinda za a yi, guide ya kamata a haɗa ka da shi.
Za mu yi.
A nan masana'anta ce wadda ake ta ɗan kuli-kuli. A wannan injin shi ne na markaɗen gyaɗa, amma niƙa biyu yana yi gaba ɗaya wannan ya niƙa dawa da masara da abin kuma a markaɗen gyaɗa da shi. Wannan kuma in an gama markaɗen nan wurin da ake kawo wannan injin, shi zai zo ya juya ya markaɗa gyaɗai ta koma zuwa tunkuza har a samu mai. Sannan muna da injin can wancan na can wanda ke abin shi kuma idan an kawo shishira ta gyaɗa, shi za a amfani shi a murje gyaɗai, a fece, a mace ta koma gyaɗa ta zuwa, sannan ta fito ta kawo a nan inda ma'aikata take, za a markaɗa mata, a maida mata ita, a markaɗa nan kuma a samu tunkuza da mai. Wannan kenan shi ne wani ɓangare na ɗan kuli-kuli.
Nawa? Lafiya wallahi, yanzu ma sawun shi.
Wannan shi ne computer training. Computer ne wanda muke ba da training na ɗalibai.
Yanzu ma ta dudin da yi bacci.
Eh, gaskiya is very important.
Huh?
Is very very important. Saboda ai abubuwan
Nan kuma wurin da ake koyon babin salon ne da ake ba yara koyon sana'a ta yin aski.
To su kamar can su ma matsalar ma'aikata.
Nan muke ba da training na koyon gyaran waya. Welding shed wadda Allah bai ba mu ikon gina ta ba, ita ma tana on the process. Zamu abin da mun so mun wasu kayakin ga site ɗin da aka wuce wanda za mu hidda inda za mu ɗauki a riƙa ba da training na koyon welder. Wannan kuma meeting training workshop ne. Nan mata muke ba training na koyon saka a nan.
Sunana Usman Mustapha daga Stanbic IBTC Bank. Matsayin wanda ya wakilci bankin. Insha Allah.
Assalamu alaikum. Sunana Abubakar Ɗan, ni ne sakatare na ta Dango Community.
Assalamu alaikum. Abu Nasir ne ga chairman na Taban.
Assalamu alaikum. Sunana Ambassador Gida Shida daga Sangam Area Development Association, sannan ina wakiltar.
Seso Foundation, waɗanda su ne ƙungiyar da aka ɗora ma alhakin yin wannan aiki, kamar yadda wakilin banki ya gabatar da kanshi.
Alhaji Abdullahi Muhammad ne da
Na Financial Secretary.
Ɗanladi Abubakar Ingawa, member.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda na gabatar a wajen mai girma hakimi cewa akwai wata gidauniya da ake ce ma Seso Foundation, suna Lekki, Lagos. Stanbic IBTC Bank su suka ɗora masu alhakin cewa su zo su yi wani abu da ake ce ma need assessment, su gano menene buƙatu. Al'umma da dama waɗanda suke mu'amala da wannan banki sun tura ma banki buƙatu aƙalla 3,000. Allah da rahamar shi, cikin buƙatun 3,000 an zaɓi guda 30 waɗanda kuma Allah da ikon shi, ku mutanen Ingawa kuna ɗaya daga cikin waɗanda kuka samu ga wannan shiri kuma da ku za a fara. So, makasudin zuwan mu yau domin mu zauna mu tantance buƙatun ita wannan ƙungiya ta ƙasa. Shin menene buƙatar ku, me kuke so? Akwai ƙiyasi na kuɗi da wannan ƙungiya da wannan banki ya ce za a ba da. Ba kuɗi za mu kawo ba cash a ba da. A'a, bisa waɗannan buƙatun, abubuwan da ake buƙata su ne za a kawo wanda za su inganta wannan aikin, wannan ma'aikata domin ta ci gaba da aikinta. So a taƙaice yanzu za mu tattauna gano shin menene matsaloli, menene buƙatun kuma wannan shi ne makasudin. Wa zan miƙa ma? Mai girma ciyaman, kai zan miƙa ma.
To, sakatare, fara bani bayani kai ne. Wanda kuma can wasu da ba.
Jama'a, assalamu alaikum. Wannan ma'aikata tamu ta Lamba Community, kamar yadda muka zaga aji ɗai-ɗai wuri bakwai nan cikin ma'aikata, mun zaga mun nuna ma wakilai irin abubuwan da muke ɗabbaka a wannan ma'aikata da abubuwan da muke ba da training a kan shi, sun gani da idonsu. Wannan azuzuwa da ke gare mu guda biyar nan, guda bakwai, daga ciki biyu kawai ke aiki. Muna da wancan inda ake wuta can, da kuma wancan wanda mata ke yi. Waɗannan waɗanda muka gina saboda ma wurin abin tsaye yake. A computer section, bayan za a yi kamar training, in kana da malami sai ka bashi allowance ɗin shi, sannan kuma kullum sai ka yi fueling na generators in an ɗauke wuta. Kuma ba ɗauke wuta ba sai ka biya NEPA. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya jaza mana ba mu iya rubuta kuɗi, abin ya yi ƙarfin mu, dole sai da assistance na gwamnati. Sai kuma aji na biyu inda muke koya ma yara koyon gyaran waya. Shi ma koyon gyaran wayan nan matsala ce ita ma ta wutar lantarki. Wajen knitting da ɗinki na mata, su wannan rashin kuɗin da za mu ba malamai waɗanda za su koya musu shi ne kawai ɗaya daga wannan. Saboda su ba lallai ba ne ba sai an kawo wuta an amfani da wutar saƙa da ɗinki. Manual kana iya ɗinki kana amfani da su. Sai wajen aski, shi ma dole sai da wutar lantarki. Da muna da wuri compartment wuri biyar In ka shiga cikin, za a yi wa mutum biyar aski at same time. Shi ma dole sai da wutar lantarki ko kuma generator sannan ka samu ka shi. Bayan haka nan akwai wurare guda biyu inda za mu ba da sana'a ta koyon kafinta da electrical maintenance wajen walda kenan. Wannan shop ɗin ga su can, su kuma muna cikin process mu zo ma faɗi shi cikin Allah ba mun gama nan a utilize na abun za a samu a gina waɗannan abun ya zo ya tsaya gaba. Wannan shine main reason, babban dalilin da ya sanya wannan guri ya
Shi wannan wurin me kuke buƙata?
Wannan guri a yanzu magana da abin da muke buƙata yanzu a nan. Na farko
Na a nemi yadda za a malamai kaman guda nawa ne kuke tunani?
Malamai biyar biyar ce gare mu sai masu gadi. Malamai guda biyar kawai ce kowane aji da malami guda.
Maza uku.
Masu gadi sai a bar ku da abu.
Shine a wannan zuwa da
Ga su nan ma ai ga ɗaya nan ga
So
duk ga ɗaya nan ga ɗaya nan.
ɗaya.
abin da nake ni tunani in recommend, aƙalla a taimaka da albashin malamai aƙalla na wata 6, a kuma samo mai na wata 6. Kaga wuri zai rayu.
Ya harko ya harko.
So in ya farko wannan abin da kuka faɗi yana da mahimmanci. Misali waldan nan tana da mahimmanci. Misalin kafinta ne ɗin nan so katako a saida yana da mahimmanci.
Sai fuel shi ma cost.
So in har aka samu, in kuɗin ba za su isa ba, na magana a ƙaro kwamfuta ko a ƙaro keken ɗinki ko a ƙaro wani abu. Ina fata kun fahimta. Tunda akwai limit na budget. Muna iya suspending ɗin shi tunda akwai wanda za a fara. Kuna saurare na? Eh?
Ƙwarai da gaske.
So in aka fara su sai menene Hausa ke cewa a cuɗa
Na?
Guna da manta.
guna da manta.
Ina lafiya.
Idan kuɗin sun isa za mu yi emphasis na a ƙaro wa'innan abubuwan.
To Malam Ado, ga muna tare da bakin nan. Ga muna tare da bakin nan.
Amma tun da akwai wa'innan abubuwan wanda za a fara, mai girma dan yana saurare na?
Ina ji ina bai.
A kusan abin da ya hana aikin ya ci gaba malamai da kuɗin mai.
Ka shigo garin ne?
Tabbas.
So kaga in aka samu malamai da kuɗin mai, wa'annan za su ci gaba da yi.
Ƙwarai da gaske.
So kuma yanzu yanda kasuwa ke ja shine na tambaye ku ya kuka ga farashin yanda buƙatar walda take a nan garin.
Akwai ta sosai da sosai.
So ka gani, to alhamdulillah. So